Wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alayhi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka saba duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci, kuma rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma da zummar sanin abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in an tuna da kyau, muna cikin sura ta 53, wato Suratun Najimi, kuma mun karanta ayoyi 50 daga ciki. Yau za mu tashi a aya ta 50 daidai, saboda ranar mun fara fassara ta amma ba mu samu damar yin bayanin da ya dace ba. A yau jigon karatunmu shine duk wata ɓanna da ake yi a duniya a yau ƙanwa ce, an riga an yi yayarta. Duk kuma wani ƙarfi da mutum yake ji, yake ganin zai iya yin abin da ya ga dama a duniyar Allah, to wannan ƙarfin ƙani ne, an riga an yi wanshi, kuma Allah ya ɗau mataki a kai. Don haka mu shiga taitayinmu. Allah ya fara mana misali da Adawa, ya ce wa annahu ahlaka adanil ula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنه أهلك عادا الأولى.
Wa annahu ahlaka adanil ula. Mu kuma muna cewa wa annahu ahlaka adan lula. Wato lallai shi Allah shi ne ya halakar da Adawa na farko. Wato akwai Adawa na biyu, akwai na farko. Adawa na farko su ne ƙaumu Hud, mutanen Annabi Hudu. Ana cewa da su Adawa 'yan Iram. Iram ne su, wato mutum biyu ne tsakaninsu da Annabi Nuhu. Akwai ɗan Annabi Nuhu da ake kiran shi Sam, shi ne ya haifi Iram. Shi kuma Iram ya samar da ƙabilar da ake kiranta Ad. Manya-manya ne. Za mu samu a ƙasa, can ƙasa inda ko yara ƙanana ka samu sun haddace Suratul Fajiri, inda ya ce alam tara kaifa
كيف فعل ربك بعاد.
Iram.
إرم ذات العماد.
Allati
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Ka gani, alam tara kaifa, ka bani labari mana.
Kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, yanda Ubangijinka ya aikata da Adawa, su ne Iram zatal imad, waɗanda suke da ginshiƙai, allati lam yukhlaq misluha fil bilad, waɗanda ba a halicci kwatankwacin irinsu a bayan ƙasa ba. Manya-manya ne. Wato saboda tsananin ƙarfin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su, ƙarfin jiki da lafiya da girma, sai suka ga cewa sun fi ƙarfin Allah ya aiko musu saƙo su bi, sai suka ƙi bin saƙon Allah. To shi kuma Allah da ya tashi karya su, bai halicci wasu mutane masu ƙarfi irinsu su zo su yi faɗa da su ba. Kasan Allah yana da rundunoni iri-iri. Wa ma ya alamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. To sai ya aiko musu ɗan hakin da suka rena, abin da suke shaƙa, iskar da suke shaƙa su rayu. To ita ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya canja mata yanayi, ya ba ta ƙarfi, ta taho da wani irin ƙarfi. Shine Allah ya ba da labari a can, ya ce a Suratul Haƙa, ya ce ya halaka su ne birihin.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
Sakharaha.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Kaga Adawa, sai Allah ya ce Allah ya halakar da su birihin sarsarin, da guguwa wacce take da sauti, tana gudu da ƙarfi kuma da sauti. Kasan in iska ta samar da sauti, to matsala ta faru. Kamata ya yi iska ba za ka ganta ba, ba za ka ji motsinta ba, to za ta amfanar da kai. Amma da zaran ka fara hangenta daga nesa, to ta ɗauko wani abu. Da zaran ka fara jin ta fara, to shikenan bala'i ya taso, nemi inda za ka shiga. Kuma da Allah ya kuma wannan mai iskar mai guguwa ɗin, mai wannan sauti ɗin, mai gudu, atiya kuma mai ƙetare iyaka, komai tana wucewa da shi. Kuma sakkaraha alaihim sab'a layalin, Allah ya horar da ita. Amma ka lura, in Allah ya ce sakhara lahum, to ya horar musu don su yi amfani da ita. An gane? Amma in ya ce sakharaha alaihim, to ya dora ta akan su kenan. Ai da kaga muna da technology a wannan duniyar, ai abubuwan da Allah ya hore wa ɗan adam ya zama yana da technology na mamaki, ai abubuwa ne kaɗan, ba su da yawa. Kaga yanzu idan ka ɗauki mota da kake gani tana tafiya, ai iska Allah ya fara hore wa ɗan adam tukun ya juya ta ta zama wani abu. Yanzu kana sace iskan mota sai ka ga akwai matsala. Ha? Sannan kuma sai wuta da makamashi. Wayannan in Allah ya ba wa ɗan adam yanda zai sarrafa su, to sai ga ana ta ƙere-ƙere. Kuma shi Allah yana son ku dinga ƙere-ƙere, ku dinga ƙirƙira. Au, ashe fa yau wata babbar rana ce, ni na manta. Ko ba babbar rana ba ce yau? Ranar ka ce ranar ku, kai ba matashi ba ne? Ranar matasa ce ta duniya, ranar mu kenan ai, haddadi ko? Ai ni ma matashi ne a context ɗin Najeriya. Ai in kana neman matashi, to sai ka fara daga shekara 60 da ba su ake ba ministoci ba. Ha? To ku lura, rana ce muhimmiya a duniya domin matasa su ne ginshikin duniya. Matashi shine ginshikin duniya. To amma sai mun dawo mun sake redefining waye matashi ma tukun. Akwai definition mai kyau wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take tafiya a kai, yana da kyau. To amma duniya haka ta ɗauki matashi?
Ana kallon, ana damawa da su, kamar yanzu a Najeriya ana damawa da matasa a gudanar da ƙasa, ana sama wa matasa gobe mai kyau. Duk ƙasar da matasa masu yawan gaske suke ɗauke da makami suke kashe al'umma haka kawai, to ƙasar nan ba goben matasa. Duk ƙasar da ya kasance ilimi ba yi da sauƙin samuwa ga matasa, to ƙasar nan matasa ba su da gobe. Sai ka dawo ka duba yaya ilimi yake tukun. Sannan duk ƙasar da iliminta ya zama cewa ba a ba da fifiko akan entrepreneurship, wato sanin yadda za a yi a motsa dukiya, a yi kamfani, a samar da sana'o'i ci gaba, to ai iliminta da saura. Ilimin jiran gwamnati ba ilimi ba ne. Ilimin agaza wa gwamnati shine ilimi. Ilimin kirkira, ka je ka duba irin abubuwan da suke gabanmu, kwamfuta da wane ne da ake gadara da su yanzu, wasu daga cikin waɗanda suka ƙirƙiro irin waɗannan abubuwan, irin su Microsoft, irin su wane ne, za ka samu cewa ma ba wani karatun nesa suka yi ba, wani ma drop out ne daga makaranta, amma Allah ya masa ƙwaƙwalwa, kuma yana da zuciya ta yayi kirkira, kuma ya tashi a enabling environment da ake ƙarfafa mai kwazo. Amma nan matasan tukun ba a ma ba su tunanin da za su zama masu kirkiran ba ma tukun. Sannan ba a ba su, ba a mai da yanayin nasu wuri ne wanda za su iya baje fasahar da Allah ya musu ba. Ƙasar da ta kasa samar da wutar lantarki a wannan zamanin. Saboda haka muna fata a dinga amfani da irin waɗannan ranaku ana fito da abin da ya kamata ƙasa ta kasance a kai. Ina fata ana fahimta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. To shikenan, sai ya zamana cewa Allah ya horar da ita akan, ya horar da iska a kansu na sakaraha alaihim sab'a layalin, kwanaki dare 7, wa samaniyata ayyamin, da yini 8. Ka san yini daban, dare daban, kwana daban. Idan aka kwana 7 to an samu yini 8. To abin da ake nufi kenan. An fara, an ce ranar Laraba aka fara, shi yasa aka samu Larab gana a Hausar Hausawa, amma wannan bai da tabbas. To sai kuma ya ƙara da cewa wa samuda ko me?
وثمود فما أبقى.
Sannan Samudawa ma Allah ya narkar da su, fama abqa, sai bai kyala kowa ba. To ku dawo ku duba, in kuna jin kuna gadara da ƙarfi, to ku yi tunani. Wannan kuma ya sa mu tunatar da ku abin da yake gaban Najeriya a hannu ɗaya, Niger a ɗaya hannun, ECOWAS a ɗaya ɓangaren. Ko da yake wani zai ce ECOWAS da Najeriya duk haɗe su abu ɗaya ne. Wato shi yaƙi da kuke jin shi, duk masu hankali ba sa fatan a yi shi, duk mai hankali bai fatan a yi yaƙi, saboda duk bala'i na cikin yaƙi. Dukkan bala'i, in dai sunan shi bala'i, in dai musiba ce, in dai tashin hankali ne, to yana ƙunshi a cikin yaƙi. Kira min duk abin da ka san ɗan adam baya so wanda yake cutar da ɗan adam, kira min guda ɗaya in ji. To akwai yaƙi daman babban abin da take zuwa da shi kenan, mutuwa. Sai me? Yunwa, talauci, ciwo, maraici, gobara, me babu a ciki? Fari, duka yaƙi na zuwa da waɗannan abubuwa. Ba abin da yake musiba wanda yaƙi bai zuwa da shi. Abu ɗaya ne yaƙi bai zuwa da shi: alheri.
Shi bai taɓa riko yaƙi, bai taɓa ɗauko alheri su taho tare ba, da sharri yake tahowa. Shi yasa mutanen duniya ba sa ɗaukan shi a mafita ta farko-farko, baya cikin na biyu, baya cikin na uku, a'a, shine abin da ake kira last option. Shi yasa kaga bakin mutanen Najeriya yana so ya zama ɗaya akan cewa kada Najeriya ta tafi yaƙi da Nijar. Wannan bakin 'yan Najeriya yana nema ya zama ɗaya. Kuma ni zan ƙara muku da wani abu ɗaya. Idan Nijar ta yi laifi saboda ta jingine tsarin mulki, shi yasa za a kai mata yaƙi. To Najeriya in ta ɗau yaƙi ta tafi Nijar a halin da ake ciki a yau, to ita ma ta yi irin wannan laifin, domin majalisar dokoki ta ce kar a je yaƙin. Saboda haka tsarin mulkin Najeriya bai yadda a je wannan yaƙin ba. Da haka idan shugaban ƙasar Najeriya ya yi ta gaban kansa ya ce a je yaƙi Nijar, to shi ma ya yi laifi, ya saba wa tsarin mulki, ya saba wa doka. Da haka mu muna goyon bayan ya yi amfani da dukkan hanyoyin diplomasiya, ya kai lokacin da laƙaddarar su sojojin Nijar da suka karɓi mulki, ya kai su lokacin da duk 'yan Najeriya ma za su ce, eh to shikenan, tun da su suka ƙi to a yaƙi. To a irin wannan yanayi to sai ya tafi yaƙi. Amma yanzu da wanne za mu ji? Yaƙin cikin gida ko na waje? Yaƙin tattalin arziki ko na waje? Kuma a gaya mana nawa zai costing Najeriya in za ta tafi yaƙin. Kar ku manta ƙasar nan tana cin bashi fa ta biya bukatun kanta. Ko da yake duk da bashin ma ana turawa wasu na hutu. Ko ba haka ba ne? Ƙasa na cin bashi amma ana turawa wasu na hutu. To su je su huta. Allah ya gyara mana ƙasar mu. To shikenan, yanzu kaga kenan da aka tashi halakar da Samudawa, fama abqa, sai bai bar musu komai ba, an halaka su. Kasan Samudawa su ma manya ne. Shi yasa ma idan Bahaushe ya ga wani ƙaton mutum, ce, "Kai, ka ga wani Basamude." Allah ya sa mu dace. Wa qauma Nuhin.
وقوم نوح من قبل.
To kafin su, wa qauma Nuhin, kafin su akwai mutanen Annabi Nuhu min qabl, kafin su Samudawa, kafin Adawa, an yi mutanen Annabi Nuhu. Suka rena Annabi Nuhu, yayi ta musu gargaɗi amma suka ƙi. To sai Allah ya turo musu da bala'i. Saboda me? Innahum kanu
إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Innahum, domin lallai su, kanu azlam, sun fi kowa zalunci, sun fi kowa zalunci. Menene zalunci? Shine sanya abu a gurin da bai dace ba, a gurin da ba nan ne ya kamata ba, shine zalunci. Adalci shine kishiyarsa. Adalci shine sanya abu a gurbinsa. Ha? Adalci shine sanya abu a gurbinsa. To shi yasa mutane masana suke cewa karɓan mulki, soja su karɓi mulki da ƙarfi, zalunci ne. To amma a yi amfani da wani ƙarfin kuma bayan su 'yan ƙasar sun ce suna son su haka ɗin, a yi amfani da wani ƙarfin kuma a zo a kakkashe mutane, domin za ka iya ce min ana so ne a je a ladabtar da wayannan sojojin da ƙarfin soja, ba 'yan Nijar ake so a kai wa hari ba. To ai makami makaho ne. Ko kana da makami mai ido mai hankali wanda in ka tura shi ka ce iya soja mai juyin mulki za ka kashe, zai je kashe wannan? Baka da wannan makamin. Sannan in kuna da ƙarfi, ku tuna Ukraine da Rasha. Ba wanda ya tsammanin Rasha za ta shekara maka cimma abin da ta je yi. To ai ECOWAS ɗin jiya ba ta yau ba ce. Najeriya da ta jagoranci ECOWAS a jiya ba ita ce Najeriyar yau ba.
Lokacin Najeriya tattalin arzikinta na da ƙarfi, sannan kuma ECOWAS ɗin tana dunkule. Ba wata ƙasa da ta ce za ta taimaki wata ƙasa a cikin Afirka, ta ce za ta taimaki ƙasar da ECOWAS za ta kai mata. Nan kuwa ga ƙasashe sun ce su ma za su shiga wannan yaƙin, za a raba kan Afirka, za a kawo. Amma sun fi mu sani fa, ka san mu ustazai ne, in ba matsala ta shigo ba, ba ma shiga cikin irin wayannan harkokin. Iyakacin mu karatu, ruku'u da sujuda da assalamu alaikum, ba shikenan ba? Allah ya sa mu dace. To saboda haka an gama da mutanen Annabi Nuhu saboda sun yi zalunci. Wato zalunci ne ku ce za ku kawar da waɗanda suka yi juyin mulki saboda sun yi zalunci, ba tare da kun lura da ku kuma me yake jawo juyin mulki ne a duniya. In kun lura, musamman a Afirka, yayin juyin mulki yana nema ya dawo. Da an wuce shi, an kusan gamawa da maganar mulkin soja a duniya, an kusan gamawa da wannan. Me yake dawo da shi? Me yasa ba za ku yi nazari akan waɗannan abubuwan ba? Ai akwai abin da yake dawo da juyin mulki, shine wato angulu da kan zabo. Ha? Kura ce a cikin fatar rago. Wato dimokuraɗiyya ce ake yin ta, amma iyakacin aje a yi zaɓe, shi ma ɗin da maguɗi, babu haƙƙin talaka a ciki. Talaka baya samun roman demokuraɗiyya. Ana dictatorship, amma fa da sunan demokuraɗiyya. Sai ka lura ka gane dictatorship ake yi. To shi ya kamata duniya ta yi ƙoƙari ta magance. Duk ƙasar da ake demokuraɗiyya, duniya ta tabbatar da cewa ana samun roman demokuraɗiyya, talaka yana samun roman demokuraɗiyya. Kuma roman demokuraɗiyya, kar ka zo ka jefa ƙasa a cikin bala'i ka ce a raba wa mutane dubu-dubu. A roman demokuraɗiyya babba shine adalci. Roman demokuraɗiyya kenan, adalci, liberty, justice. Wannan shine babban abin da ake so a cikin demokuraɗiyya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samun dace. To shikenan, innahum kanu azlama wa atga, sun fi zalunci kuma sun fi ƙetare iyaka. Kowane mutum yana da iyaka. In dai kai ɗan adam ne, kana da iyaka. Sawa'un iyakan nan addini ne ya ajiye maka, imani ne ya sa ka yadda aka sa ma iyaka, ko ku a'a, zamantakewa ce ta bil'adama ta sa aka sanya dokoki, aka ce duk wanda ya zo nan ya tsaya, ko kuwa kyakkyawan hali ne, tunani mai kyau irin naka ya sa ka sa wa kanka iyaka. Waɗannan su ne abin da yake sa wa ɗan adam iyaka. Ko dai zama kana da tunani mai kyau, ka san ya kamata, ka san bai kamata ba, ka sa wa kanka iyaka. Ko kuma a'a, zamantakewar al'umma ta haɗu ta sa doka, shine yake samar da gwamnati. A yi a samu doka kar wani ya shiga haƙƙin wani. Kuma idan gwamnati ta zama ba za ta iya tabbatar da iyaka tsakanin mai cuta da wanda ake cuta ba, to ta yi rauni. Shi yasa kaga kullum muna tsanantawa akan kashe mutane, domin shi ne abin da yake samar da cewa akwai gwamnati. Alhamdulillah, mun ji labarin an ce 'yan ta'adda sun fara shan wuta har suna neman a yi sulhu. To muna son irin wannan labarin. Muna son kullum a ce sojojinmu suna cin nasara akan 'yan ta'adda. Na'am. Volume da Allah. Eh. Eh. Haka. Na'am.
Mun sani yaƙin da aka yi a Najeriya ya kai kuma wata ƙasa Dogon Yaro shi ne shugaban ECOWAS ɗin gaba ɗaya mayaka.
Haka, haka,
Duk waɗannan da suke suna gobara ba guda ɗaya da ya taso daga
haka,
sai mu Najeriya. Kuma a lokacin naira dala tana naira ko tsakanin ko 30 ko 20 da mai. Saboda haka a yanzu maganar da ake ciki, ko mun sa kan mu za su ja lamba ɗaya.
haka.
Ba su da arzikin da za su iya wannan tun tana yau ₦900 da
E, masana ma suna ganin watakila in aka yi, in ba Allah ne ya kawo wani ɗauki na gaggawa ba, sati mai zuwa dala za ta kai 1,000. Akwai wanda suke ganin haka. Kuma idan ta kai 1,000, mai zai kai 1,000. Duka waɗannan dalilai gaskiya ne da kake faɗa cewa kada Najeriya dai ta je wannan yaƙi. Wannan kuma gaskiya ne, na ce ina daɗa nanatawa. Bakin 'yan Najeriya yana nema ya zo ɗaya. Musamman ma 'yan arewacin Najeriya yana nema ya zo ɗaya cewa bai kamata a je wannan yaƙi ba. To tun da yake haka ne kuwa, dole ne mu taya mutane waɗanda suke son zaman lafiya ɗaga murya don shi wannan shugaban ƙasa ya jifa da kunnensa. Yana ji ta hanyoyi da dama, yana jin saƙonni, malamai ma sun yi ƙungiya sun je sun gaya masa cewa kar ya je yaƙi. Kuma ina da labarin ma an ce abin nan an tura su su je Nijar ɗin ma su je su yi wasu ƙoƙarin sulhu. Wannan duk yana da kyau. To amma dai akwai sauran aiki kuma akan malamai ko? Yaƙin guda biyu ne ai. Akwai na Nijar, akwai kuma na cikin ɗaka. Akwai wani yaƙi da ake yi fa cikin ɗaka, malamai su sani su fito su gaya wa gwamnati ita ta haɗa wannan yaƙin. Da yawa mutane suna yaƙi da matansu fa akan kuɗin cefane baya isa. Haka ne ko ba haka ba? To wannan ma fa yaƙi ne, shi ma yana cin mutane. A san yadda za a gyara tattalin arziki, doya ta sauko. Ko ta sauko ne? To kaji mai doya ma ya ce ba ta sauko ba. Allah ya sauke, Allah ya sa mu gama lafiya. To sannan sai ya ce
والمؤتفكة أهوى.
wal mu'tafikata, akwai mutanen kuma Sodom. Akwai wani waje da ake kiran shi Sodom da Gomoros, mutanen Annabi Ludu, waɗanda suka kawo wai namiji ya yi sha'awan namiji. To wannan a lokacin sa Annabi Ludu aka yi wannan. A yanzu an wuce nan. Akwai wanda shi kuma wai mace ta nemi mace, namiji ya nemi mace, ya nemi namiji. Wannan kaga tashin hankali ne. Allah ya sauke. Kuma suna nan suna daɗa yin ƙarfi, har suna ƙungiyoyi suna cewa su ma fa suna da ‘yanci, kuma a ba su ‘yancinsu. Akwai lokacin da aka kai doka ai za a ce a halatta. Shugaban ƙasar Najeriya waye ne lokacin, waye ne lokacin Jonathan, ya sa ya ci ya ƙi yadda, ya ce duk wanda ya luwaɗi ya yi laifi. Wannan ya kyauta, a nan ya kyauta.
Kar makalla kan luwaɗin a jiya da shekaran jiya akwai ƙasar garin da ake kira Hawaii a Amerika.
Na'am.
Ta fi sunan Kirista sunan Abuja
Inda aka yi gobara?
aka yi gobara duk kuma ya ƙone.
Eh,
Alƙaruwa ya kusan
wato ni abin akwai darussa da yawa akan wannan gobarar. Babba daga ciki shine kwamitin da aka kafa na ya binciki yadda aka magance, aka yi ƙoƙarin magance gobarar, saboda mutane da yawa sun mutu. Ha? Kwamiti mai ƙarfi aka kafa ya binciki yadda ma'aikatun gwamnati suka tinkari kashe gobarar. Ka gane maganar kuwa? Mu a nan in aka yi gobara mutane suka mutu, ai bai kai ai bincike ba.
Tunda gobara dai ikon Allah ce, gobarar daji ce, ba san dalilinta ba, ba dama ka ce sakacin wani ne. To amma ƙoƙarin kashe ta fa ai aikin wasu mutane ne. To yaya aka yi ta yi ɓanna da yawa? Sai an yi bincike a kai. Kajiyan da ake gwamnati kenan, shi yasa suke zaune lafiya. An damu da ɗan adam, an yadda ɗan adam yana da value, amma munan ɗan adam bai da value. Allah ya sauke. Da wannan kuma muke ta'aziyya ma mutanen Zazzau da duniyar musulmi gaba ɗaya, masallaci da ya ruguzo akan mutane jiya a ran Juma'a, ana bayan sallar isha'i ko ana dab da sallar isha'i o da about sallar la'asar. Allah an yi musu sallah bayan sallar isha'i. Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya ba da ikon gyara wannan masallaci, Allah ya tsare dukkan bayin Allah daga fadawa cikin irin wannan bala'i. Da haka yana da kyau mu gyara yadda muke kallon ran ɗan adam, shine babban abin da zai kawo mu ci nasara. Domin jinin da ake zubarwa a banza, Allah yana ba a banza ba ne, Allah yana kishin wannan jinin dan kayansa ne, shi ya halicci ɗan adam ɗin. Kuma duk waɗanda suke tsare ran ɗan adam, suke tsare 'yancin ɗan adam, komai yanda kake kallon su a rayuwar duniya dai sai Allah ya fi ba su daman cin nasarar rayuwar duniya, saboda suna tsare masa haƙƙin bayinsa. Ku kuma kuna wulaƙanta ran ɗan adam. Mutum ko kunya baya ji, ya yi sallah kuma ya je kashe ɗan adam. Ga mu da cika masallatai, ga mu da cika coci, amma ba ma tsare ran ɗan adam. Allah ya sa mu dace. To su ma wal mutafikatu ahawa, wato mutanen garin shi Sodom, fagashaha ma gasha, wato sun yi son zuciya sai abin da ya lulluɓe su ya lulluɓe su. A can kaman a wani waje yana cewa wa amtarna alaihim mataran.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنزلين.
Sai muka musu ruwa, amma ba ruwan sama ba, ruwan duwatsu waɗanda aka gasa su da wuta, sai aka dinga sake musu, kaman irin cluster bomb ɗin nan, kaman atomic bomb, haka aka dinga jefa musu. Allah ya jefa musu bam, in ya tarwatse kowa sai ya je ya samu nashi pam, sai ya yi sama sai ya mutu. Allah ya kare mu. Na'am.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. To da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinka kake jayayya yanzu? A kaga wata irin magana sai Qur'ani. Ana maganan an halakar, ni'ima ce ko azaba? Azaba ce. Sai kuma aka ce fa bi ayyi ala'i rabbika, to da wace ni'imar Ubangijinka kake jayayya? Bi ma'ana kai da aka ƙyale ka ba a halakar da kai ba, ai amma ni'ima. In laifi yake sawa a halakar, ba mu da laifin da ya kamata a halakar da mu ne? Duk laifin da wata al'umma ta taɓa yi aka halakar da ita, mu mun ruɓanya wannan a yanzu, ko ba haka ba ne? Akwai wani laifi da wata al'umma ta yi aka halakar da ita wanda ba a yin shi yanzu? Wanda ba su yi ba ma ana yi. Kuma sai Allah ya ƙyale mu, ka gani ima ce. Allah duk da haka, duk da astaghfirullah, astaghfirullah, Allah mun gode maka. Duk da rashin kirkin nan namu fa, Allah bai daina zuban mana da ruwa ba, bai hana mu iska ba, bai hana mu abinci ba. Sai dai Allah ya iya sa ka a cikin yanayin da dole ka yi tunani in kana da tunani. Kaga ai gashi an ba mu abinci, mun yi noma, amma abincin kuma gashi nan kana kallon shi a kasuwa sai ka so saƙeya. Ba haka ba? Masara yanzu buhun masara nawa ne? 61,000. 61,000 buhun masara.
To don Allah, ya za a yi? Kuma ana ta maganganu a ƙasa, amma dai babbar magana ita ce, kaman wani taro da na je jiya ne ko yaushe, ake ta magana akan 'yan fursuna, a ba su, a musu adalci, kaza da kaza. Sai wani ya tashi yana ta bayanin ai ƙasa ta lalace, ana cikin bala'i, kaza da kaza da kaza. Na ce to gaskiyar magana, gaskiyar magana, mu dawo mu duba mana. Ai mun fita daga tsarin 'yan adam waɗanda suke normal, wato 'yan adam na haƙiƙa, mun fita daga tsarin su ne. Yaya ga matsaloli a buhun matsaloli sun an kwance mun gansu, ga rashin tsaro, ga tsadar rayuwa, ga kaza da kaza, ga rashin ilimi, ga rashin wuta, ga kaza, duka matsalolin nan. Sai aka zo kuma aka ce za a tafi zaɓe. Wai sai muka bar wa'annan matsalolin, sai kawai ƙasa ta ɗauka Muslim Muslim, a'a Kirista. To don Allah, yanzu ma yi tsammanin kuma a kafa gwamnatin mu ga mai kyau? Ha? Ba demokuraɗiyya ba ce, ba tattaunawa ba ne, ga abin da nake so kamun in ka shiga mulki. To mu ba mu ce ga abin da muke so ba, ba mu ce economy ne matsalan mu ba, ba mu zauna mun tattauna da su mun ce mu gyaran tattalin arziki muke so ba, ba mu ce musu tsaro muke so ba, ba mu ce. Kawai sai aka ɗauka ko ina aka je kuma Muslim Muslim, Muslim Muslim. To yanzu ka je sayan shi buhun masara, sai ka ce Muslim Muslim, sai a baka buhun masara. Na sai a ce ba kai. To ya aka zo zaɓe ka ce Muslim Muslim? Wato muna yaudaran kanmu ne. Na sha faɗa, ƙasan nan ba yanda za a yi kamai da ita wai wani addini guda ɗaya, baka isa ba wallahi. Dole sai an yi ɗaya addinin, kuma ba yanda za a yi ka yi gwamnatin addini ɗaya, ba zai yiwu ba. In ka sa shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shi musulmi, Senate President musulmi, to dole ka taka wa kanka burki kai da kanka tukun, ba wanda zai ma magana, kai da kanka sai ka taka wa kanka burki, ka yi waiwaye. Ko ba ku yi waiwaye ba da aka zo maganan Senate President? Me yasa kuka waiwaya? Ku ce ƙasar ta zama taku, ku ba wa musulmi Senate President mana, sannan ku ba wa musulmi mataimakin Senate President. Ku declaring ɗin ƙasar, ku ce Islamic State ce mana yanzu. Kun isa? Ba wanda ya isa. Dole ne ƙasan nan mu batta a yanda Allah ya tsara ta, amma mu tsaya mu yi ƙoƙarin gyara ta. In ana maganan gwamnati a hangen musulunci, to ba wai kawai a samu mai sallah a kujerar shugaba ake nema ba. A'a, ba wannan bace damuwar musulunci. Damuwar musulunci shine adalci, a samu mai adalci akan kujera. Idan mutum yana sallah ya zama azzalimi, yana cutan al'umma, to a samu wanda yake comrade, bai san Allah ba, bai yadda akwai Allah, bai wa al'umma adalci ya fi. Adalci ake so a mulki. Kuma adalcin nan, na sha gaya muku, yana zama ne a matsayi guda biyu: a sami equity and justice a wajen reward and punishment. Duk wanda ya cancanci a mar hukunci, a masa. Wanda ya kamata ya je gidan yari, to a kai shi gidan yari. Ba kawai ku je ku kai waɗanda tsautsayi ya kai su gidan yari su cika gidan yari, wayanda ya kamata su zama a cikin gidan yari kuma ga su nan a waje suna yawo. Rashin adalci ke kawo haka. Ka ga waɗanda ga sunan ya kamata a ce suna ɗaure, su ne a waje, wayanda ba su da gata kuma sun cika gidan yari. Adalci a reward shine duk wanda ya cancanci ya amfana da matsayi ko dukiyar hukuma, to ya amfana da shi, ko da bai san kowa ba. To in kun ce kuna son a kawo Muslim Muslim, ba haka fa kuke nufi ba.
Ba haka kuke nufi ba. Shi yasa tun ba a je ko ina ba, gashi nan kun fara maganan cewa wai ba a muku adalci ba, an fara kabilanci. Me kabilanci a ciki? Me na magana kabilanci? Me ya kawo kabilanci ma bakin malamin musulunci tuku? Ai kabilanci bayi da matsayi a wajen addinin musulunci, in dai musuluncin ake magana. Man da'a ilal asabiyyati falaysa minna. Man mata alal asabiyyati falaysa minna. Man qatala alal asabiyyati falaysa minna. Duk wanda yake maganan kabilanci baya tare da mu. Shi yasa ni baka gana cika magana ma akan arewa, Hausa, wane ne. Ni na fi magana akan dan adam, mutum, a yi masa adalci. Kuna so ne a yi gwamnati a ɗebi matsayi a baku ba tare da kun cancanta ba. Kuna so ne a yi gwamnati a ɗebi dukiyar gwamnati a baku ba tare da kun cancanta ba. Shi yasa kuka damu da kujerar gwamnati da yawa. Amma in ba haka ba, sai ku dawo ku duba matsalolin ƙasa, waye zai iya ceton ƙasan nan? Duk da cewa mu ba ma ɗeba tsammani cewa in Allah ya so zai yi amfani da wannan shugaban ƙasan ya gyara ƙasar, amma sai dai ya yi ƙoƙari fa ya gyara takun shi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce,
هذا نذير من النذر الأولى.
To kaga baya ya ce fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, daga wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinka kake jayayya da su, kake ganin cewa ba ni'ima ba ce ya maka, koko ba shi ya cancanta ka godewa ba? Hadha nadhirun, to wannan fa mai gargaɗi ne. Wa ake nunawa da aka ce hadha nadhirun? Wa ake nuna? Ana nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Minan nuzuril ula, kuma yana daga cikin nau'in masu gargaɗin farko. Annabi Muhammad bai saba wa annabawan farko ba. Duk shari'ar, duk a usul ɗin kiransa iri ɗaya ne, shine tsare aƙida, tsara la ilaha illallah, tsara ba wanda za a bautata wa sai Allah. Dukkan annabawa akan wannan suke, ba su saba akan wannan ba. Na biyu, ba su saba akan kare jinin ɗan adam ba, ba su saba akan kare haƙƙin ɗan adam ba. Annabawa babu annabin da ya saba akan wannan, akan aƙida, akan kare jinin ɗan adam, akan kare haƙƙin ɗan adam. Babu annabin da ya saba akan wannan, babu. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal udhna bil udhni. Ka gane? ثم كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس فكأنما قتل الناس جميعا. Annabawa ba su saba ba. Saboda haka ba wani addini na Allah da ya ce a ci zarafin ɗan adam, babu shi. Kuma barin gaya muku wani abu guda ɗaya wanda ba a cika faɗa ba. Wallahi musulunci bai rasa daula a duniya ba sai da yayi abu, sai da mabiyansa suka yi abu biyu. Na ɗaya, cin zarafin ɗan adam. Na biyu, almubazzaranci da dukiyar al'umma. Tun da abin nan magada kujerar shugabancin musulunci suka fara yin waɗannan abubuwa, daula ta dinga komawa baya. Ka je ka duba abin da aka yi a Andalus, ƙasar Spain. Ka je ka duba abin da aka yi a Bagadada. Ka je ka duba tarihin musulunci ka gani. Amma generation ɗin farko na musulmai da suka kare waɗannan abubuwa guda biyu, suka tsare haƙƙin ɗan adam, suka tsare dukiyar al'umma, shikenan sai mulkinsu ya dinga faɗi, ya dinga faɗi. Saboda daman manufar addini kenan, manufar addini kenan. Aƙida, tsare alaƙa tsakanin ba mutane da Allah, ya zama suna bautatawa Allah shi kaɗai. Na biyu, jinin ɗan adam. Na uku, haƙƙin ɗan adam gaba ɗayansa ɗungurungul. Ka je ka duba manufofin shari'a guda shidda, za ka gani kare haƙƙin ɗan adam ne. 'Yan uwa, ku daina tunanin cewa za ku bi Allah kuma kuna cin zarafin ɗan adam. Allah ya sa mu dace.
To saboda haka sai ya ce azifatil azifa.
أزفت الآزفة.
Mai gurgusowa fata kusa. Wace ce wannan? Za mu samu sura sukutum a gaba da za a buɗe ta da wannan magana, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Ita ce sura ta gaba. Tashin kiyama ya kusa. Ha? Shekara 1445 baya Allah ya ce kiyama ta kusa, amma har yanzu bata ƙara so ba. Kuma yau gashi muna ƙara maimaitawa, ta fa matso. Saboda in ka duba yadda shekaru ke gudu, sai ka ga ashe gaskiya ta matso. In ka duba yadda alamomin tashin kiyaman suke bayyana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi alamomin tashin kiyama, akwai manya-manya, akwai ƙanana. Daga cikinsu akwai juyawar al'amura. An talidal amatu rabbataha. Ba wai kuyanga ta haifi uwar gijiyarta kamar yadda muke fassara fassara ta kai tsaye ba, a'a, sama ta dawo ƙasa, abubuwa su rikice a duniya, a samu iyaye sun dawo suna hidima, suna biyayya ga 'ya'ya, maza su zo su suke biyayya ga mata, ɓarawo ya fi mai kaya bakin magana. Ko baka ganin yana faruwa? Yanzu ɓarayin da suka kwashe komai suke da bakin magana. Kai in kai magana ce kai ya aka yi wannan mutum yake wannan ba kaji, ko ba ka ke faɗa ba? Izuddin ibn Abdussalam, sultanul ulama, shine ya tsaya yana wa'azi akan zalunci, ya ce ba daidai ba ne a yi zalunci. Kawai ana tashi daga wa'azin sai aka je aka kai 'yan leƙen asiri, suka je suka gaya wa waziri cewa Izuddin fa yau gaba ɗaya wa'azin akan ku yayi. Ce haba da Allah. Ce to ya ce zalunci. Kaji sunan su yau ya zama zalunci. Wai da ya ce zalunci ba kyau, to shikenan wai sai aka je aka ce to yanzu Izzuddin ya zagi gwamnati. Ba an daɗe ana wannan. So da haka yanzu mutane ne za su yi zalunci kuma su ce wai ba sa so a ce zalunci ba kyau. Shine matsala ai. Allah ya sa mu dace. Saboda haka to da wannan ce zalunci ai na sa abin da za ku ce, to lokaci yayi, to ai gobe ma zan sake faɗa. Allah ya sa mu dace. To za mu tashi gobe in Allah ya kai mu azifatul azifa, wato mai gusowa ta guso. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya kiyaye yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar. Allah ya kawo dalilan da zai sa a yi sulhu a daidaita. A ɗazu wasu daga France, wani gidan radio France International sun zo suna tambaya na akan wannan abu. Na ce to ni ina ganin zaɓi huɗu ne ya rage, amma ɗaya bayi da kyau. Na ɗaya dai a yi magana da su, a tattauna, su yadda za su mai da waccan gwamnati, wannan kuma yana da nisa. Na biyu, ECOWAS ta yadda a sa musu ɗan lokaci ba mai nisa ba su miƙa mulki ga hannun farar hula a sake zaɓe. Na uku, a kai musu yaƙi, wannan yana da hatsari. Na huɗu, a ƙyale su a sa musu ido, wannan kuma shi ma yana da hatsari ga demokuraɗiyya. To mu fata muke yi Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a je ga ɗaya daga cikin na biyu da na faɗa, ko dai a tattauna da su su yadda su mayarwa da tsohuwar gwamnati da aka zaɓa kayanta, wannan kuma yana da wahala tun da 'yan Nijar sun yi musu barka da zuwa.
Daka na biyun shi ya fi a yi ƙoƙari a tattauna da su, a samu wani lokaci ba mai nisa ba su shirya zaɓe, a dawo da gwamnatin demokuraɗiyya. Shikenan, magana ta ƙare. Allah ya zaunar da mu lafiya. Liman zai mana addu'a, yana mura ne shi yasa bai zauna nan ba. Liman, a mana addu'a. Sallallahu alaihi wa sallama.